A shirin lafiyarmu na wannan makon, an ba da izinin amfani da maganin Remdesivir a Amurka domin jinyar masu cutar COVID-19. Maganin gargajiyar da ƙasar Madagascar ke amfani da shi wajen jinyar COVID-19 na samun shiga a ƙasashen Afirka, sai dai hukumar lafiya ta duniya ta yi gargaɗi da cewa ana buƙatar ƙara yin gwaji a kai. Za mu kuma ji ta bakin waɗansu da suka kamu da cutar COVID-19 suka yi jinya suka kuma warke. Abin da muke tafa da shi kenan a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Ana ci gaba da ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar COVID-19 a duk faɗin duniya. Hukumomin lafiya da gwamnatoci suna ci gaba da ɗaukar matakan rage yaɗuwar cutar tsakanin al'umma. Kawo yanzu babu wani takamaiman maganin cutar COVID-19, sai dai masu ilimin kimiyya da masu bincike sun tashi haikan a ƙoƙarin samar da magani da kuma rigakafi. Ƙwararru sun shawarta yin amfani da waɗansu magunguna a matsayin gwaji da suka haɗa da chloroquine da kuma ruwan da aka fidda a jinin waɗanda suka kamu da wannan cuta suka kuma warke. Kwanan nan, Hukumar Abinci da Magunguna ta Amurka ta ba da izinin gaggawa na amfani da wani magani da ake kira Remdesivir wajen jinyar waɗanda suke ɗauke da cutar coronavirus. Ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka a fadar White House, Patsy Widakuswara, ta aiko mana.
Remdesivir magani ne na gwaji kuma babba wanda wani kamfanin magunguna na Amurka ya yi da nufin warkar da masu cutar Ebola. Shugaba Donald Trump ya ce hukumar FDA ta amince a yi amfani da maganin idan ana cikin yanayi na gaggawa don magance COVID-19. Ya ce hakika akwai alamun nasara a ciki. Mun yi aiki da FDA da NIH da kuma kamfanin Gilead don jagorantar wannan ƙawance tsakanin gwamnati da masu zaman kansu don ganin hakan ta faru cikin sauri. Nazarin farko ya nuna cewa Remdesivir zai iya rage wa marasa lafiya tsawon lokacin warkewa da kwana 4, a cewar tsohon jami'in FDA Peter Pitts. Ya ce wannan ci gaba ne, amma yana da matuƙar mahimmanci ga dalilai masu yawa. Da farko dai, yana nuna cewa a zahiri maganin yana da tasiri ga waɗanda suke cikin haɗari bayan sun kamu da cutar. Na biyu kuma shine zai ba mu damar samar da mafiya kyawun kayayyakin aiki ga asibitoci, kamar gadajen asibiti, rigunan asibiti, abin rufe fuska ga likitoci, domin mu iya kare waɗanda suke cikin hatsarin. Shugaban Gilead Daniel O'Day ya ce kimiyyar kamfanin za ta ba da gudunmawar maganin miliyan 1.5, kuma kamfanin zai yi aiki tare da gwamnati don rarraba shi ga mabukata. A baya hukumar FDA ta ba da izinin yin amfani da maganin malaria hydroxychloroquine don yakar COVID-19, sannan ta yi gargaɗi game da shan maganin ba tare da ka'idar asibiti ba, bayan an samu rahotanni irin mummunar illar da suke yi wa zuciyar marasa lafiya. Ganin yadda babu takamaiman magani yanzu, akwai yiwuwar ma'aikatan lafiya su riƙa amfani da Remdesivir, musamman ga masu fama da matsanancin rashin lafiya. Ya ce Remdesivir izinin amfani da shi da aka bayar ba abu ne na amfani ga kashi 85 cikin 100 na waɗanda suka kamu da COVID-19 waɗanda suke iya warkewa suna kwance a gidajensu. Wannan don amfanin mutanen da suke cikin tsananin ciwo ne, kuma shine dalilin da ya sa aka bayar da izinin gaggawa, saboda mutane suna matuƙar buƙatar taimako. Wani babban labari kuma daga fadar White House shine dawo da bayanin sakatariyar yada labarai a fadar. "Ba zan taɓa yi muku ƙarya ba," ta ce, "ba zan taɓa yi muku ƙarya ba, na tabbatar muku da hakan. Game da lokacin takaitaccen bayani, muna shirin yin su, zan ba da sanarwar lokacin da za mu yi su, amma mun shirya ci gaba da waɗannan."
Yayin da ake ci gaba da neman maganin sabuwar cutar coronavirus, Afirka ma ba a barta a baya ba a wannan yunkurin. COVID Organics, wani maganin gargajiya da shugaban ƙasar Madagascar ya gabatar a matsayin maganin cutar COVID-19, yanzu yana ɗaukan hankalin waɗansu ƙasashen Afirka. Sai dai hukumar lafiya ta duniya ta ce akwai buƙata a ƙara gudanar da bincike domin tantance sahihanci da kuma illar wannan magani. Ga fasarar rahoton Radiya Adam.
'Yan makonnin baya Shugaba Magufuli na Tanzania ya yi sha'awar maganin gargajiya na coronavirus da Madagascar ta samar. An kai samfurin maganin Dar es Salaam.
An taimakawa ƙasar da maganin ne bayan wasu kwanaki da ƙasashen DR Congo da Equatorial Guinea suka samu nasu tallafin. Da yake magana da manema labarai a Dar es Salaam, ministan harkokin wajen Tanzania, Palamagamba Kabudi, ya ce sai an yi gwajin maganin kafin a raba jama'a.
Tumekuja na dawa hizi na wenzangu wataeleza kwa ajili ya utafiti.
Ya ce za mu gwada maganin, kana bayan mun samu sakamako za mu san wane irin mataki za mu ɗauka. Ba wai mun zo da maganin ba ne mu raba jama'a. Ƙwararrunmu sun ba mu shawara kan yadda za mu haɗa maganin. Bayan mun samu sakamako za mu sanar da ku mataki na gaba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sha yin gargaɗin cewa maganin gargajiyar ba a yi gwajinsa an tabbatar yana aiki ba. Shugaban Madagascar Andry Rajoelina ya dage akan maganin yana aiki akan mummunar cuta mai kisa coronavirus. Sannan ya ce sukar maganin ta nuna irin yadda ƙasashen yamma ke ƙasƙantar da Afirka. Tarayyar Afirka AU ta nuna buƙatar da samar da alƙalman kimiyya da za su nuna irin tasirin maganin.
Lakini sasa wataka kuangalia ubora wake.
Shugaban ƙungiyar masu aikin jinya ta ƙasa a Tanzania, Alexander Baluya, ya ce za su raba marasa lafiya gida uku da za su gwada maganin gargajiyar a kansu, sannan kuma suna bin wani magani na rigakafi Remdesivir da kamfanin Gilead ya samar.
Mfano sasa hivi tunafuatilia dawa ambayo inaitwa Remdesivir ambayo ni
Ya ce a halin yanzu muna bin bayan wannan da maganin Remdesivir wanda ya nuna yana da tasiri a Amurka wajen yaƙi da coronavirus. Idan lokaci ya yi za mu yi bincike kafin mu raba wa mutane. A shirye muke mu yi aiki da kowane magani daga kowane wuri a duniya, amma dole sai mun gamsu cewa magungunan suna da inganci. Duk da wannan dai, ƙasashen Afirka kamar Najeriya da Guinea Bissau da kuma Liberia sun yi odar maganin gargajiyar. Maganin da aka samar da shi daga ganyen artemisia wanda ake amfani da shi wajen warkar da malaria da kuma wasu itatuwan Malagasy. Cibiyar bincike ta Malagasy ta gwamnati ita ta samar da maganin gargajiyar. A baya-bayan nan masana maganin gargajiya 70 daga ƙasashen Afirka sun gudanar da taro ta yanar gizo tare da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO akan rawar da maganin gargajiya zai taka a yaƙi da COVID-19. Kana gaba ɗaya sun amince cewa dole a gudanar da gwaje-gwajen magungunan a nahiyar ba tare da ɓata lokaci ba.
Ƙwararru sun ce COVID-19 na kashe waɗanda suka kamu da dama bisa ga dalilai daban-daban da suka hada da shekarun haihuwa da kuma waɗansu cututtuka da mutum ke fama da su kafin kamuwa da cutar coronavirus. To sai dai abin farin ciki shine galibin waɗanda suke kamuwa da wannan cuta suna warkewa. Ga bayanan waɗansu da suka kamu da wannan cuta suka yi jinya suka kuma warke.
To, sunana Teresa, ni staff na UMTH ne, shine na samu contact da mai COVID-19. Although ni ba ni da symptoms dai, but I was tested positive. Ba ni da ciwon kai, ba headache, ba fever. Sai aka kawo mu isolation center da treatment. Ni dai ina da ciki, ina da juna biyu, amma kuma ba abin da ya same ni har yanzu, lami lafiya, komi na yana tafiya daidai, ba mura, ba ciwon kai, ba zazzaɓi. Eh to, a gaskiya ran da na ji zuciya na ya tsinke, being we were the first, mu ne muka fara zama victims after the first confirmed case. Amma kuma da yardan Allah ba wani symptoms din, shine ya ƙara kwantar mana da hankali. Abin da nake so mutane su gane, lalle in an ce kana da COVID-19 din, ba wai sai kana jinya ba ko kana da zazzaɓi ko wani abu, kana iya rayuwanka kana da shi. Amma abin da nake so in gaya wa jama'a din, su zo su yi gwaji din saboda spreading nashi. Mu al'adarmu na Hausawa a nan North din, mun iya zama a majalisa da kuma zama tare da mutane a yi harkoki wuri ɗaya, ko da an hana din ba a ji. Amma muna so mutane su zo su yi gwaji saboda su san status nasu, kuma sai su bi hanyar kariya.
በጣም በቃ ራስ ምታቱ ምንም anti-pain እንኳን የሚመልሰው አይነት አልነበረም። በብዛት
Ciwon kan ya bani wahala, ko na sha magani baya sauƙi. Ina shan ruwa sosai, musamman ma shayi. Ina kuma amfani da tafarnuwa da citta. Na gode Allah da ya taimake ni. Ban samu matsalar numfashi ba, sai dai ciwon kai da kuma tari. Na yi numfashi da kyau da tari. Na keɓe kaina yadda aka ce in yi. Na saurari abin da likitoci suka umarce ni in yi. Amma na yi ta fargaba kan 'yata saboda muna amfani da bayan gida guda ɗaya. Ya za a yi in sani ko ta kamu kuma ba ta sani ba? Don ban yi tsammanin hakan ba, kuma yawancin lokacin muna tare. Amma ta sha nanata cewa lafiyar ta ƙalau, kuma tana ta ƙoƙarin tambaya ta ya nake ji da kuma sa ni farin ciki. Na ƙara gode wa Allah.
አብረን ነው የነበር ነው።
A ranar 9 ga watan Mayun shekarar 1960, Hukumar Kula da Ingancin Abinci da Magunguna ta Amurka FDA ta ba da izinin sayar da maganin ƙayyade iyali a kasuwannin duniya. Maganin hana ɗaukar cikin wanda ake kira da pill ya samu karɓuwa, amma bayan shekaru 60, rashin samun isasshen maganin da kuma sauran hanyoyin ƙayyade iyali a duniya sun kawo tarnaƙi ga cimma burin da ake da shi game da amfani da maganin. Ga fasarar rahoton Jerusalem Oni.
An yaba da maganin a matsayin wani babban sauyi. Maganin da ake sha sau ɗaya a rana zai ba mata zaɓar ɗaukan ciki ko a'a. Ta ce a taƙaice ya canza yanayin 'yancin mata, ya kuma ba mata iko a hannunsu, ya kuma haifar da wani canji na tattalin arziki da zamantakewa. A ranar 9 ga watan Mayu na shekarar 1960, Hukumar Kula da Ingancin Abinci da Magunguna ta Amurka ta amince a fara yin maganin hana ɗaukan ciki don siyarwa, ba kamar sauran hanyoyin ƙayyade haihuwar a wancan lokacin ba. Ƙwayar maganin ba ta buƙatar haɗin kan namiji. Ta ce wannan damar baiwa mata ikon yin yadda suke so game da ɗaukan ciki wani babban sauyi ne da zai canja yadda wani ke nuna shi ke da isa a tsakanin ma'aurata. Kasancewar mata yanzu za su iya shan wannan ƙwayar hana shigar ciki ɗin cikin sirri, abin da ya ba su damar yin yadda suke so. Irin yanayin da wannan matar ke ciki kenan a arewacin Afghanistan, wacce ta ziyarci wurin tsarin iyali tare da izinin mijinta kuma ta zaɓi amfani da ƙwayar. Ta ce tana da yara huɗu, ya isa haka. Mutane fiye da miliyan 150 na amfani da maganin a duniya. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙwayoyin hana ɗaukar ciki suna daga cikin manyan hanyoyin hana haihuwa a yau. Duk da haka, tun bayan da aka gabatar da maganin a 1960 yake ta janyo cece-kuce da adawa daga addinai a Amurka da wasu wuraren. Ta ce cocin Katolika ta daɗe tana adawa da shan maganin hana ɗaukar ciki har ma da kwaroron roba, abin da ya zama babban matsala lokacin cutar AIDS. Sannan kuma, ɗokin da aka yi da farko cewa maganin zai ƙarfafa mata ta hanyar kare ɗaukan ciki da ba a so da kuma rage talauci ya gamu da wata matsalar, wato yadda al'adu da siyasa da kuma addini suke hana mata ɗaukan mataki da kansu. Ta ce idan aka ba mace shawara da mijinta kuma aka ba ta maganin hana ɗaukan ciki kyauta, to za ta iya karɓan maganin, amma abin da ta yi da shi bayan nan, abin da mijinta yake so ta yi ne. Rashin wadatar hanyoyin zuwa asibitoci ko cibiyoyin kulawa da lafiya su ma wani ƙalubale ne. Ta ce ɗaya daga cikin matsalolin maganin a ƙasashe masu tasowa shine hanyar amfani da shi. Idan ka tsallake shan maganin, to akwai hanyoyi da suka kamata dole a bi su. Idan wani abu ya faru kuma ba za ku iya samun ƙwayar maganin ba, ko an rasa na mako guda, to me za ku iya yi? Akwai mata miliyan 230 a duniya da suke son maganin, amma ba sa samun damar yin amfani da shi, in ji ƙungiyar Planned Parenthood. Ta ce har yanzu akwai mata da yawa da ba sa iya samu, musamman a Afirka da Asiya da Latin Amurka, kuma mutane kamar matasa, yara mata da ke yin jima'i amma ba sa iya kare kansu. Yayin da shekarar tana ranar ta zagayo, makomar maganin da sauran hanyoyin hana ɗaukar juna biyu na ci gaba da janyo muhawara a Amurka. Kotun Ƙolin Amurka tana nazari kan ko ma'aikatu masu adawa da hana ɗaukan ciki suna da ikon hana ma'aikatansu inshorar lafiya kan sha'anin hana shigar ciki. Masu fafutuka dai na cewa amfani da hanyoyin hanyar hana haihuwa na ƙaruwa ne a duniya.
To idan ana son labarai da dumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Za ku kuma iya biyo ni a shafina na intanet a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.